Masu salon karin harshen Hausa suna cewa matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma a kowane ƙarni kuma a kowane zamani. A ina matasa suka samu tasgaro? Za ku kasance tare da ni Usman Ma'azu daga nan Fact News Africa da kuma Fact News Hausa domin tattaunawa da ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar matasa, ko kuma na ce tafiyar matasa, wato Sharfaddin Bature. A yayin da zai mana fashin baƙi cikin shirin Matasa Ina Mafita. Sunana Usman Ma'azu. Barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai, Usman Ma'azu.
To, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so mu ji wai a ina ma tafiyar matasa aka kwana ne?
To, tafiyar matasa, duk wanda ya san inda aka ɗauko ta kan ƙudurin cewar ana so a ga matasa a gaba-gaba, musamman a fanni na tafiyar da shugabanci. Mun yi wannan kira kuma matasa sun amsa. Millions na kudu da arewa, musulmi, Kirista, daga kowane ɓangare. Saboda haka tsari ya yi gaba har an kai ga suna neman su waye matasanmu, fuskokinsu. Shi ne muka tsakuro wa'innan mutum 10 da sunan conveners. Aikin conveners shi ne su ƙara janyo wasu, su ƙara saka wasu, wanda bayan wannan conveners ɗin Allah kaɗai ya san ire-iren matasan da muka gani Najeriya ashe tana nan da su, masu kishi, masu ilimin, masu duk kowane irin abun da Najeriya take nema, amma ba a ba su dama. Saboda haka mun kawo su, yanzu muna nan za mu yi tsari na jihohi, za mu kai local government, za mu kai wards, za mu kai unit unit, sannan za mu ƙirƙiri program na wayar da kai da abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasa.
Kana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba a cikin tafiyar matasa. Wai tafiyar matasa ne ko kuma jam'iyya ce ta matasa wacce kuke so ku zo ku gabatar?
A zahirin gaskiya guda biyun ne. Abin da ya sa muka fara da tafiya shine movement ne wanda zai wayar da kan matasan ma me ake ciki, ina ake, ina kuma za a je. Wanda ba wai kullum gwamnati, gwamnati, gwamnati ba ta mana kaza ba, mu matasan, mu al'umma me muke yi? Ai siyasa ce, kana cewa daga mutane, don mutane, domin mutane. Saboda haka abu ne da ya fi shafi al'umma, ba wai wa'innan da suke a cikin ofis da sunan gwamna, sanata, shugaban ƙasa, ɗan majalisa, chairman da dai sauransu ba. A'a, mu ma muna da haƙƙi abin da za mu yi mu ciyar da kanmu gaba. Misali kamar community engagement ɗin nan. A da za ka ga mutane suna kare kansu, suna kula da baƙo, suna kula da ‘ya'yansu, maƙoci yana kula da ‘ya'yan maƙotansa, yanzu duk an watsar. Kowa yana jiran gwamnati ta kare masa ‘ya'yansa ko ‘yan sanda ko sojoji su ne da hurumin tsaro, muna ta kallon gwamnati. To ita wannan tafiya tana so ta wayarwa da ‘yan Najeriya ko kuma matasa kai akan cewar lallai fa sai mun dawo mun fara kallon kanmu a matsayin waɗanda za mu fara gyarawa kafin mu fitar da shugaban da zai taimaka mana akan ƙudurorinmu. Ko ba komai ai system ne, cewa aka yi ku ba da input. Me yasa aka yi 'yan majalisu tun ana direct democracy aka dawo indirect, ku tura representation? Abin da muke so shi muke so a je a tattauna a chamber, ko red ko green, a dawo a yi mana aiki. So idan har mu ba mu da manufa, ba mu san ma me muke so ba, we are disorganized, mun zama scattered, ba yanda za a yi ka ba da aikin ma da za a yi maka dan baka san shi ba. Yanzu zai wahala ka je ka samu community da matasa 500 suka haɗu akan buƙatar su ta cikin wannan anguwar. So wannan tafiya tana so ta taimaka wajen haɗin kan matasan nan kan ƙudurorinsu, da mata da iyaye da malamai da traditional rulers na localities irin su mai anguwa da su dagaci da sauransu, duka ya zamanto tafiyar ta taimaka wajen kawo wannan sauyin. Sannan kuma in the other hand da kake maganar jam'iyya, duk in ka gama wannan baka da forum, kamar baka da wani umbrella da za ka yi using ka ɗaura irinka akan mulki, shine sai kana da jam'iyya. Saboda haka muke tafiya da biyu, cewar idan muka yi tafiya muka taho da mutane masu ilimi, to a cikinsu kuma sai mu wari waɗanda za mu saka a cikin kujeru na shugabanci don su yi aikin da wannan tafiyar da take. Amma in muka tsaya iya tafiya, zai zama kamar kura da fatan akuya ake cewa. Ga kurar amma fatarta ta akuya, ko kuma wani abu ne da kan wani abu. Ku kun taho da abu mai kyau, kun ɗauko wanda bai ma san manufarku ba, bai san ƙudurinku ba, kun ba shi kun ce za mu mu je, ina zai ja ku? Dole ne koma baya. Saboda haka muke tafiya da abubuwan guda biyu.
Akwai jam'iyyu da yawa waɗanda a Najeriya su aka tabbatar da jam'iyyu wanda kamar su ne silar da mutum zai karɓi shugabanci a siyasance, wanda lokacin demokuraɗiyya ake a yanzu. A cikin waɗannan jam'iyyun ne za ku ɗauko wata jam'iyya ku mai da ita taku, ko kuma za ku zo da jam'iyyar ku ce sabuwa?
Gaskiya muna da plan A, B da C, wanda ba komai ne ka san za ka zo kana faɗa ba, abu ne na zama tactical da kuma zama planned. Amma dai Muhallin shahid shine za mu yi jam'iyya. Idan hali bai samu ba kuma, za mu bi jam'iyyu masu ƙananan zunubai wanda ba masu da kujeru, ba a ɗora mutane ba, wanda kuma suke da aƙidu, manifest mai kyau, wanda za mu shiga mu tarwatsa shi wannan manifesto nasu, mu saka namu abin da ya daidai mu ɗauka, mu kuma sako mutanenmu a ciki. Wannan duka plan ne, hali shi yake nuna abin da za a yi.
A Najeriya wasu suna ganin cewa siyasa ba a yin ta sai da kuɗi. A ina jam'iyyar matasa ko kuma tafiyar matasa suke tunanin za su iya samar da kuɗin da za su yi siyasa?
Idan ka ce ba a siyasa sai da kuɗi, kamar kana so ka tabbatar da cewa dole ne sai an yi cin hanci. Ana siyasa babu kuɗi, amma inda ake sa kuɗin shine inda suka dace. Misali, ka gayyato wasu masana da za su yi maka aiki, ka biya su. Za ku yi tafiya, kuna buƙatar kuɗin man mota, ka biya. Za ku yi wani abu na kama gini ko ofis, ku biya. Amma zaɓe ba sai da kuɗi ba. Kuma hasali ma wannan mummunar al'ada ta sai an ba mu kuɗi ko an biya 'yan sanda ko INEC ko wani abu kuɗi sannan a ce za a fitar da result, shi ya kawo mu wannan halin da muke ciki. Saboda haka ba gaskiya ba ne magana cewa zaɓe ko siyasa sai da kuɗi, in dai ana magana 'yan masu dangwala zaɓe ne. Amma in ana magana tsari na jam'iyya, of course mun sani. Ai muna tafiye-tafiye, yanzu ma kashe kuɗin muke yi. Ko yanzu da na zo nan program ɗin nan, ai kuɗi na biya aka kawo ni. Man mota da na sha kuɗi na kawo, kuma duk cikin kuɗin ne. Saboda haka matasa fa ba muna maganan wai jobless ba ne wanda ba su da aiki, a'a, waɗanda Allah ya fara rufa ma asiri, suka ma fahimci, sun yi ilimi, suka fahimci ƙasar tasu tana baya, su ne suka haɗu. A cikin group ɗinmu akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata, akwai yara da suke da tunani na yadda za a samar da kuɗi na zamani. Misali, na taɓa ba da wata sata amsa a wani gidan rediyo, wani mutumi ya ɗauki abun. So ba na so kai man ƙara gaya ma na biyu na ire-iren hanyoyin da matasa za su samu kuɗi, amma akwai su da yawa. Matashi a yanzu in ka bashi ₦100 miliyan, in kuka iya haɗawa, zai iya maka kai kawo maka modern business da za ka iya samawa Na zamani wanda za ka iya samawa sama da mutum 100 aiki wanda wannan 100 million ɗin.
Business na zamani.
Sannan kuma zai riɓanya maka riba, saɓanin tunanin dattijai na da cewar a je a yi noma, noman ma local farming, ko kuma ya ce a je a sai gida a gina a dinga karɓar haya duk shekara, ko kuma ya ce a je a sa a kamfani a dinga karɓar me suke cewa hannun jari, a dinga karɓar riba duk shekara. Duk tunani ya wuce wannan. Akwai hanyoyi da yawa da matasa za su samu kuɗi, kuma za mu iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa an yi abin da ya dace kuma an yi amfani da kuɗi kaɗan.
Akwai wa tunanin da wasu mutane suke yi na ganin cewa wannan tafiyar matasa ɗin kamar akwai waɗanda suke daga gefe suke ɗaukar nauyinta. Me za ka ce akan irin wannan?
Ai na sha faɗa kuma ina ƙara faɗa. In dai akwai wani dattijo a Najeriya ko wani ɗan siyasa sabo ko tsoho da ya san wannan tafiyar ta matasa yana zuwa yana ba mu kuɗi don mu yi wani program, ko ya ce ga gudunmawa ko ga shi, to ya fito ya tona mana asiri. Ba ma fatan ya rufa, har roƙansu muke, don girman Allah ku zo ku tona mana asiri. Wato abin da mutane ba su fahimta ba, kamar yadda na gaya maka, matasa suna da dabaru kuma zamani ne. Ni yanzu kafin na fara harkar tafiyar matasa, activist ne ni kuma influencer ne ni. Ina da followers a Facebook kusan 300,000 da wani abu, a TikTok ina da kusan 500,000. Ina iya bidiyo mutum miliyan 1 su gani. Yanzu inda biya zan yi a min wannan aikin, in ka je ka samu ɗan takarar shugaban ƙasa ka ce kana so za ka mai bidiyo mutum miliyan 1 su gani, wataƙila zai baka miliyan 1 ko biyu ko uku. Wani ma inda hali in ka iya packaging zai iya baka miliyan 20, 30 don kai masa wannan campaign ɗin. Yau ko wannan waya ce na ce zan tallata ma mutum miliyan 1 su gani, aƙalla mutum 200 sa siya. In na ce ka bani 10% a kuɗin ka, nawa zan samu? So matasa, social media nan ta sauƙaƙa musu hanyar da za su yi campaign na ra'ayinsu, su fito da ra'ayinsu kuma 'yan uwansu matasa su karɓa. Shi yasa abin zaka ga cikin ƙanƙanin lokaci matasa sun karɓa, sun kuma san me ake, ya kuma shiga lungu da saƙo, kuma ba wani kuɗi ba ne ba fa, ₦1,000 ce za ka sai data. A wuni sai ka wuni da ita kana yi. Saboda haka ba wai kuɗi ne ake kashewa sosai ba. Hakan na nufin cewa matasa suna da hanyoyi da yawa da za su iya tura saƙonsu. Da ne sai ka je gidan TV ka biya, ko ka je gidan jarida ka biya, ko ka je gidan rediyo ka biya, ko da kuɗin mota ma sai ya hana ka motsi. Amma yanzu at my comfort zone, a gida a ɗaki, zan tashi in ga saƙona akan matasa in faɗa. Yanzu yanzun nan kan na gama cin abinci ma mutum 20,000, 30, 50 sun kalla kuma sun ɗauka ma suna aikin. To saboda haka muna da mediums, muna da channels na zamani da muke amfani da su wajen sauƙaƙa mana mu'amala.
Akwai tsofaffin 'yan siyasa da suke ganin cewa kamar wannan tafiya da kuke ta ƙoƙarin yi a yanzu, Akwai lokacin da in an je wata gaba za su shigo ciki su saye ku. Shin akwai wani shiri da kuke yi wa hakan?
Ai mun gama tun da muka faɗi geji, muka ce matasa. Kuma dai ko makaho ya shafa fuskar yaro, ya shafa fuskar tsoho, in dai ba irin wannan foundation ɗin da mata suke yi ya shafa ba, ya san wannan matashi ne, wannan yaro ne. Saboda haka tsari ne da muka riga muka faɗi na su waye. Wannan tsari ne na matasa, ba mu ce babu dattijai ba, akwai su. Akwai iyaye, kun dai gani daga ɓangaren malamai, ga recently babanmu Baba Alhaji Muhammad Sabo Bakinzo, yadda ya ɗauke mu yake ba mu shawarwari, har ya ba mu gida ya ce mu headquarter da shi, ya ba mu wuri a Abuja na ya ce mu zo mu zauna, ya kuma rantse da Allah in ya fito takara kada wanda ya zaɓe shi ko kuma ya nuna ɗan takara. Kada wanda ya zaɓi wanda ya nuna, kuma kada wanda ya zaɓe shi in shi ya fito. Saboda me? Ya fahimci cewa wannan aƙida ce ta cewar ko ya ka so ga kai shugabanci za ka gama kujera ka tafi. Wanda zai taho me zai faru in kuɗi ka sata ko kuma ka ajiye na halal ɗinka ma gaba wa zai kula ma da su? Akwai 'ya'ya fa da za ka bawa. In babu gwamnati mai kyau za a rusa dukiyar. Saboda haka ba wai mun ce matasa zalla ba, amma akwai iyaye. Abin da muke so mu sauya shine ba matasa su taru su gina mota, su yi mata injin V6 ko V12, sannan su je su ɗauko tsohon da tun ana yayin, ya sunansu, wannan motar da ake ce musu su Peugeot 505. Ana yayin su wata mota aka ji na manta su Bambalasta ce ko menene. Mutanen da ba su ma san motocin zamani ba, ku kun gina abin zamani ka bashi ya tuƙa. Abu biyu zai faru, ko dai ya crashing da ku, ko ya dinga muku irin tsohon tuƙi na irin abin da ya saba da shi. Saboda haka muna son mu gina kyakkyawan tsari kuma mu ɗauko direbobi mai kyau mu saka. Amma mai iyaye da the back, kamar yadda ni da kai muke, duk muna da iyaye, su suke ba mu shawarwari, ku kula da nan, ku yi can, ku yi can, amma mu muke fitowa. Yanzu zai kyautu na zo na aje mahaifina a nan yanzu a dinga mai wannan program ɗin? Wataƙila ni tun safe ban ci abinci ba, in shi ne yanzu sai fara maganar ulcer ko ƙafata ko jikina ko maganar hawan jinina da dai sauransu. Akwai irin wannan abun. Saboda haka matasa muke magana tare da iyayensu, amma matasa a gaba, iyaye a baya, suna ba su shawara don gobensu.
Sharfaddin, a baya gwamnatin da ta shuɗe an yi wasu muƙamai waɗanda ake ganin cewa kamar an ba matasan dama, sai ake ga kamar ba su yi amfani da waɗannan muƙamar ta hanyar da ta dace ba. Kamar muƙamin ministoci, wasu sun samu, wasu sun samu muƙamai na gwamnoni. Me za ka ce akan irin wannan? Ba ka tunanin idan ma waɗannan matasan suka zo za su sake maimaita irin waɗancan kuskuren da ake gani waɗancan matasan sun yi?
Shi ya sa na ce ma matasan suna suka tara. Ai akwai matasan da ni da kai ko abokanta ba za mu iya da su ba. Akwai wanda a gidanku haushi za ka ji a ce yau an ganka da shi ko da gaisawa kuke, kuma matashi ne ɗan uwanka. Ai in muka ce matasa ba muna maganar yuyuyu kamar waɗancan maciya amana ko ɓarayi ko 'yan damfara da suka shiga rigar matasa ko rigar siyasa suke biyan buƙatar kansu da kansu ba. Muna magana ne akan wanda suka san me suke. Kamar yadda a cikin dattijai ba za a rasa na Allah ba, gashi na baka example da guda ɗaya, da sauran iyaye wanda sun kira mu ba adadi bisa shawara, wasu professors ne, wasu malamai ne, wasu experts ne, wasu iyaye ne masu kishi, sai dai ka tsince su a social media suna yaran abin da suke, Allah ya saka musu da alkhairi kuma muna tare da su. Akwai ire-iren su. So idan muka ce matasa, ba muna magana ne akan matasan da suke da irin wannan halin ba. Ai tantancewa za a yi. Ko matar da za ka aura cewa aka yi ka bi ka bincika, ko mijin da za ki aura cewa aka yi ki bincika, ina ga shugaba wanda zai yanke hukunci akan abin da ya shafi auren naki. Yanzu aure nawa ya mutu saboda lalacewar economy na ƙasar nan? Iyaye nawa suka yi faɗa da 'ya'yansu saboda lalacewar economy? So kenan a zaɓen shugaba duk sai ka duba wanda zai kare maka aurenka, ya kare maka mutuncin kai da iyayenka, maƙotaka. Yanzu za ga unnecessarily ana faɗa tsakanin maƙoci da maƙoci saboda ƙaramin abin da talauci ya haifar. Wanda inda da yalwa, an ce when there is inadequate resources, conflict is inevitable. In dai rabe-rabe za a yi, abin bai kai ba, dole a samu rikici. So muna magana ne akan cewar akwai wa'annan tsarika na matasa wa'anda ba ire-iren wa'ancan da aka ba su dama ba. Kuma in tambaye ka, wa ya kawo su? Kai ne ka zaɓe su ka kai su? Wannan godfathers ɗin ne.
Su suka ɗauko su, suka yi musu training irin nasu.
Ma'ana ba dai matasan bane suka
Ba matasan bane ba suka zaɓo i junansu.
To, Sharfaddin, kafin mu shiga cikin wato mu tafi gaba ta gaba, za mu tafi gaba ta farko domin kai maka ɗan sahirta ka ɗan sha ruwa, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, kada ku shagala, kuna tare da ni Usman Mu'azu ne daga nan Fact News Africa da kuma Fact News Hausa. A yayin da muke tattaunawa da fashin baki cikin shirin Matasa Ina Mafita tare da Sharfaddin Bature, ɗaya daga cikin jagororin tafiyar matasa a nan Najeriya. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora.
Matasa ina mafita?
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Matasa Ina Mafita, shirin da yake tattaunawa kan al'amuran matasa da hanyoyin da za a bi a gano matsalolinsu, sannan kuma da tattaunawa da masana da kuma su kansu matasan, domin an ce abu namu maganin akwabe mu. Shi yasa muke gayyato matasa domin a tattauna, a yi fashin baki da su, a ji hanyoyin da za a samar wa matasan mafita. A Sharfaddin, barkanmu da dawowa.
Yau, barkanmu.
Wato mun koro kuma muna tattaunawa sai muka tafi hutun takaitaccen lokaci. Zan so wato masu kallon mu a daidai wannan gaba su ji kaɗan daga cikin jagororin wannan tafiya ta matasa a yanzu waɗanda suke jagorantar ta, kafin kuma daga baya ku ƙara faɗaɗawa kamar yadda ka faɗa.
Kamar yadda na gaya maka, conveners muka yi. Abin da ya sa muka yi conveners shine tafiyar ta yi girma kuma ta karɓu. Mutane da eager su ga an yi putting structure. Kasancewa ƙasar da ta shekara 60 da wani abu tana baya, tana baya, tana baya, har ta kai ga 'yan ƙasa na gara Turawan mulkin mallaka, gara mulkin soja. Idan yau matasa suka haɗa kai suka ce a cikin sati ɗaya ko biyu za su yi tsari har su putting structure, har su doshi meye a gabansu, ina ga ba su yi adalci ba. Saboda haka muka zauna muka ga ba aiki ne da Sharfaddin kaɗai zai zauna ba. Yadda na gaya, muna buƙatar iyaye, muna buƙatar malamai, muna buƙatar experts, muna buƙatar wasu jami'an gwamnati ma da suka san cikin gwamnati. Saboda haka abu ne da yake da lokaci. So, kafin ka gama haɗa ire-iren mutane da kake buƙata don ku zo ku gina tsarin. Saboda haka ne muka fara da conveners. Su kansu conveners ɗin ai mutum 10 muka fitar.
Kamar su waye kenan?
Kamar su Naziru Ahmad Sarkin Waka, akwai Hajiya Umma Getso, akwai ni Sharfaddin Bature, akwai Haji Auwal Gwanga, akwai Jude Samuel, akwai Mevon, akwai Fatima Aliyu, akwai Safita Jakadan Arewa. Duka ga mu nan mu 10 muka fito don mu nuna fuskokinmu. Amma aikinmu ba shine, ni yanzu ba shugaban tafiyar matasa ba ne ba. Duk cikinmu nan babu shugaba, ba mu riga mun zo wannan tsarin ba.
Ba ku raba shugabanci.
Ba mu raba shugabanci ba. Na sani ni ne founder, ni na kawo, ni na zauna akan manufofi, amma ba ni kaɗai nake yi ba. Saboda haka akwai part ɗin da na security ne, security expert za su zo su ba da shawara. Akwai part ɗin da na health ne, health expert su za su zo su ba da shawara. Akwai inda yake na lawyers ne, akwai inda yake na malamai ne, akwai inda yake na masana tattalin arziki ne. Saboda haka hand in hand muke tafiya da matasa kala-kala don mu zo mu ga in mun gama convening, mun gama haɗa waɗannan dakaru, sai kuma mu zo mu ga to meye ma za mu ɗauka. Yadda muka ce za mu yi tsari ne na kuɓutar da ƙasa daga hannun miyagu na shugabanni. So su waye irin matasan? Ya za mu yi mu kare duk matsalolin da kuke faɗa, ana siyan matasa in sun hau suna sauyawa, mutane ba sa kula da wa suka zaɓa. Ya za mu yi duk mu togace waɗannan matsalolin? Sannan kuma su waye za mu zaɓa a matsayin actors ɗin, kamar direbobin in mun tashi, jam'iyyar ma wacce za mu ɗauka, ya za mu tunkari gwamnati, ya za mu duk dai.
Sharfaddin, a kwana-kwanan nan kamar yadda gwamnatin tarayya ta faɗa, ta wato ba wa ƙananan hukumomi cikakken 'yanci wanda ake ganin cewa ba a fara aiwatar da shi a aikace ba kawo yanzu. Sannan aka zo aka yi zaɓen ƙananan hukumomi. Yaya ku 'yan tafiyar matasa kuke ganin yadda zaɓen ƙananan hukumomin nan ya gudana a wasu jihohin?
Eh to, abu ɗaya da zan iya ce maka mun ci nasara. Nasara ɗaya ita ce mun fahimtar da matasa a su waɗannan jam'iyyun na adawa. Matasan ciki da suka ɗauka iya muƙamin SA za a ba su, iya muƙamin advisors PA za a ba su, yanzu sun fahimci za su iya zama kansiloli, za kuma su iya zama ciyamomi. Amma ina gaya maka, ba direbobi kaɗai muke la'akari da shi ba, har motar da ake tuƙawa. Don ko kai ne shugaban direbobin na duniya gaba ɗaya, in aka cire tayoyi biyu aka ce to tuƙa mu tafi Kaduna, ba yadda za ka yi. Saboda haka muna tare da system ɗin da za mu gina da kuma matasan. Sannan ire-iren waɗannan zaɓuɓɓukan, yanzu ya zan yi yanzu in zo in ce kawai An ɗauko Sharfaddin an kai shi ƙaramar hukumar Dala. Misali a Kano muna da 44 local government. Mu ɗauko mutum ɗaya a matsayin ciyaman, ni yanzu ka kai ni wanda jam'iyyar da sai na bi ubangida, sai na je na kwanta, na ce sami ina wa ɗana, na kwanta na ce duk abin da oga yake so ko yallaɓai yake so shi zan yi. In ka ɗauki Sharfaddin ma ka kai shi nan, ka kai aikin banza. Mutum ɗaya ne ba zai iya faɗa da mutum 100 ba. Saboda haka mun watsar da wannan tsari a gefe. A yanzu muna jiran shiri yadda za mu shirya mu tunkari manyan zaɓuɓɓuka na shugaban ƙasa, na gwamna, na sanata, ɗan majalisa, har su zo ga matakin local government da kake magana a kai.
Sharfaddin, wasu mutane suna ga kamar wai saboda akwai lokacin da ka ɗan fito ka yi wata magana a kafafenka na sada zumunta, sai wasu mutanen suke ganin cewa kamar Sharfaddin fa neman muƙami yake yi. Shin idan wannan gwamnati ta Alhaji Bola Ahmed Tinubu ta kira Sharfaddin ta bashi wani muƙami kamar na ko minista ko wani muƙami dai, tunda ana tunanin cewa kamar zai sake sabunta ministocin nasa, Sharfaddin zai karɓi wannan ministan don ganin cewa wataƙila wata dama ce da zai ƙara wa tafiyar matasa ƙarfi?
To ministoci nawa ne yanzu in ka gansu sai ka tausaya musu? Ai ba matsalar minista a baka minista ba ne ko kada a baka minista. Na gaya maka kamar wannan motar ce da babu taya guda biyu, a zo a baka kwandakta. To me za ka yi conducting? Ana ma tafiyar? Ai sai system na tafiya ake baka minista har ka je kana yin wani abu. Amma yanzu ministoci nawa ne idan ka zauna da su za su ce maka su ma ɗin kawai dai daddagewa suke? Na baya nawa ne suka fito suna complain? Kwanan nan mun ji tsohon ministan communication ya fito yana faɗar abubuwan da ya so wa ƙasar, amma ba a bashi dama ba. Saboda haka ba magana ce ta a kira Sharfaddin a bashi minista ba, sai dai in dama ba da gaske muke ba. Ni ba na so, kuma ban ce a bani ba.
Ba za ka karɓa?
Ba zan karɓa ba, saboda me? Ban yadda da system ɗin da ake akai ba. In na shiga nima dilmewa zan yi. Amma abin da muke cewa, muna ba da shawarwari, ba lallai sai mu ba. As a minister na koma me kake magana, idan na matasa ne.
To amma baka gani wannan zai baka dama ka matsa kusa da gwamnatin ka san ma me take yi?
In narke ko in dilmiye? Ai narkewa za ka yi ko dilmiyewa. Amma idan aka ce nan taro ne na mutanen kirki su tara, idan mutum ɗaya shigo cikinsu, me kake buƙata ba gurɓatacce? Mutum tara nan za su haɗu su yi masa wa'azi, su kyautata mai, kankace mai wannan su 10 duk sun zama mutanen kirki. Amma aka ce taron mutanen banza su tara, kai mutumin kirki kai guda ɗaya, za ka shiga cikin wannan ayari, kafin ka sani kai ma an neme ka a rasa. Shi yasa za ga kullum talakawa suna maganar mun zaɓe ka ka canza, mun zaɓe ka canza. Mutum ɗaya ka tura ko biyu cikin mutum 100. Yanzu ko ɗan majalisa ka tura mutum 360, ka zaɓi mutum biyar ka tura, comedian za su mai da shi. Mun ga abin da ya faru da Gudaji Kazaure na Jigawa. Zai tashi ya magana akan talakawa, amma wani wanda bai taɓa kai motion ba za a ga ya tuntsire da dariya saboda ana magana turancinsa, amma har cikin zuciyarsa magana yake akan muradun talaka. Su talakawan ba su damu ba, sun tura shi sun bar shi da miyagu, shi kuma ya je cikin miyagun yana iya ƙoƙarinsa ana mai dariya. Haka aka gama Najeriya bata sauyawa ba, sai bala'i ma da ya ƙara faruwa. Saboda haka ba magana ce ta a kalle ni ne yanzu a ce zaɓen minista ba, na faɗa ba zan karɓa ba. Ko tafiyan matasa na faɗa, ni ba mukami nake nema ba, ba kuma shugabanci a movement ɗin ma nake nema ba. Yanzu kamar conveners da aka zo, ai ni ne founder, amma waye chief convener? Ai Bulama Bukarti ne.
Au, da Bulama Bukarti shi ma a ciki.
Da Bulama Bukarti shine ma chief convener na tafiyan matasa. Saboda haka ba shugabanci ni nake nema ba, wannan ina gaya maka to my personal reason ne. Ni ba shugabanci na fito nema ba. Yau neman wanda suka fi mu muke mu ɗora su. Ban san komai ba, na san akwai wanda suka fi ni sani. Sai idan an ce wannan abin an duba babu wanda ya dace, to kuma akan haka ni ba zan ce ina gani zan iya a ba wanda bai iya ba, al'umma ta shiga uku. A wannan kam zan iya karɓa, zan iya yin abin da ya dace dan na san na iya. Amma muddin na yadda Najeriya ba magana Sharfaddin ake ko wanda ya fi Sharfaddin ba, magana wanda suka ninninka Sharfaddin ake, kuma mun gansu. Ga su nan kuma sun fi 500 yanzu a cikin group ɗin. To me zan je ne a wani mukami? Su za mu ɗaura mu ci gaba da tura.
Wannan tafiyar matasan tasirinsa kana ga zai ta'allaka ne akan arewacin Najeriya ko kuma akan Najeriya gaba?
Duka Najeriya ne, saboda ba wata yunwa da take a arewa, ba wani man fetur da yake ɗan arewa, babu kuma wani rashin tsaro da yake ɗan arewa ko ɗan kudu. Duk wannan ƙauyancin an daina kuma matasa sun waye. Yanzu ba wanda zai zo ya ce musu wai arewa, kudu, kowa ya gane wahala yake sha. Duk wannan da za ka gansu suna wai har shugabannin ƙungiyoyin da na kuɗin da na arewa. Yanzu ka je ka duba su Sunday Igboho ɗin nan da shugabannin su na can da su sunan su ne na Igbo ɗin nan da yake hannun hukuma. Ka kalla za ga su ma ba wai talakawan ba ne ba.
Ba sa ma cikin layin da za a kira su talaka. Saboda haka kowa ya gane wannan regional sentiment, religious sentiment, wani Muslim Muslim, Christian Christian, sai arewa sai kudu, duk ƙarya ce. Magana ake ta ga matsala, waye zai iya mana maganinta? Saboda haka mu ba mu damu ɗan takara ya zo daga kudu ba, ba mu damu a ce daga arewa yake ba, competency muke nema da capacity, wanda yake kishin mu zai iya mana aiki. Saboda haka wannan shine tsarinmu.
Sharfaddin, a cikin duk gwagwarmaya da kuke yi musamman na kawo wannan tafiyar matasa ɗin, sai ake gani cewa kamar ana samun ƙarancin mata a cikin wannan tafiya. Me ya janyo irin waɗannan matsaloli?
Gaskiya ne akwai ƙarancin mata, duba da cewa mun sauya salo. Ka san an ce in kiɗa ya canza to rawa ma canzawa take.
dole rawa
Ai za ka ga a tsarin zaɓe na da, 'yan siyasa deliberately suka yi making places na zaɓe kamar centers ya zama unconducive for mata da suka je suka yi secondary school education, wanda suka yi diplomas, da wanda suka yi wani professional degrees haka, courses, da wanda suka yi degree, da wanda suka yi masters. Ba a samun ire-iren matan nan, ka ga yarinya da iPhone ta tafi zaɓe. Amma this time around tafiyar matasa ta fara recruiting irin waɗannan matan su shigo zaɓe. Saboda haka process ne da yanzu muka fara, wanda insha Allahu nan da ɗan watanni ko makonni kaɗan za ka ga ire-iren matan. Dan yanzu za ka gansu a social media sun fara maganganu, yara da Faransanci da Turanci da wasu kalan yaruka. Wata da ta tura min wani abu ne ta mamaki, sai da na ba wata ta fassara, wai French da Faransanci ta dinga koɗa tafiyan matasa, ta kuma dinga kiran mata su shigo, su shigo. So 'yan siyasa deliberately suka making harkar zaɓe ta zama duk uba da yake son 'yarsa da tarbiyya ba zai so ya ganta a filin zaɓe ba. Duk uban da yake ganin ɗansa yana protecting ɗinsa akan 'yan daba kai je koyo shaye-shaye, baya so ya gan shi a filin zaɓe irin wannan. Duk wani miji da yake ganin yana kula da matarsa baya so ya ganta. Saboda haka sun ɗauke wasu kalan mata da za a ce ba su samu kyakkyawar rayuwa ba ko ilimi, su suke kaiwa filin zaɓe ana raba musu taliya. Saboda haka tafiyan matasa ta yi recognizing wannan matsalar, kuma tana recruiting waɗannan matan da suka san me suke, wadda kai ka san ba yadda za ka kalla da iPhone ɗinta S6, 7, 8, 10 ka zo ka bata wai taliya ka ce wai zaɓi wannan, insult ne. Wanda ba sa cin abinci sai pizza da shawarma, ita za ka ba taliya ka ce ta yi zaɓe? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka waɗannan mata da ka gani less, muna nan muna fito da su, kuma daga cikin ɗalibai da 'ya'ya yanzu za ga mutum yana, wasu suna cewa suna ƙasar waje, wannan ce tafiyar da za mu baro ƙasar da muke kaza mu zo mu yi katin zaɓe mu dangwala wa matashi ɗan uwanmu, because wanda yake fahimtar yaren su suka zaɓa ya san cyber security, ya san modern technology, ya san duk abin da yake na expertise, abin da ake na modern system, ya san shi ya zaɓa, amma ba wai analog style ba.
Kawo yanzu wani abu ne ya fi ci muku tuwo a ƙwarya game da tafiyar matasa?
Wato bai wuce kamar yadda na gaya maka, matasa da yawa sun karɓi tafiyar, kuma muna alfahari da haka. Amma har yanzu akwai abin baƙin ciki ka ga matashi ɗan uwanka ya je ya sai mai a ₦1,300, amma wai in ya tashi kallon matsalar ba wai ita zai kalla ba, sai ya kalli ɗan uwansa matashi cewar wai in na zaɓi wane fa zai sauya riga, ko in na ce wane ne shugabana za a ja shi za a ba shi abincin da ya fi nawa. Ko ya kalli matashi ɗan uwansa yana tunanin wai wane zai je ya sai da mu. Babu wanda zai sai da kai. Katin zaɓenka na hannunka, kana garin ku, garin da ban isa na fito na ce zan yi zaɓe ba bare in tsaya takara, waye zai sai da kai? Abin da muke cewa ba fa mu faɗi suna ba, ayyana siffa muka yi cewar mutumin kirki, matashi mai ƙarfin jini da ƙwaƙwalwa, wanda yake da dama ta ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, shine advantage na matashi. Baka cewa yau kaɗai ya fara zai maka abin da ya dace, amma in ya fara ya faɗi, ya fara ya faɗi, za ka ga ya kai matakin da zai iya. Amma mu matsalar Najeriya shine za ga sanda suna matasan ma sun fi abin kirki. Duk wannan shugabannin da muke kuka a yau, in ka duba baya sanda suna matasa ma sun fi abin kirki. Amma da sun tsufa sai ga sun zo sun zama wasu monsters, ka rasa gane wai su ɗin ne, wane ne da ya gyara gari kaza, wane ne da ya taɓa ɗan majalisa, wanda aka yi buge-buge akan haƙƙin talaka, yau da shi ake sa hannu a ɗaki a cutar da talakawa. Saboda haka muna nan da wannan magana cewar abun baƙin ciki ne ka ga matashi yana kushe ɗan uwansa matashi, yana ɗauko dattijon da ba zai amfane shi ba. Saboda haka wannan na ɗaya daga cikin abin da yake bawa kamar yake ba wasu daga cikin mu tsaiko, amma ba discouragement ba ne, don mun san akwai matasan da suka samu privilege na ilimi, A Najeriya ba sa daga cikin masu yi wa wannan tafiya hassada ko ƙyashi. Akwai matasan da ba su samu iya kamar tarbiyya ba. Za ka ga suna su suke irin wannan hayaniyar tunda social media ta ba kowa dama. To su ma ba kore su muke ba, kira muke a gare su cewar matsalar nan duka tamu ce, taku ce. Idan muka zo muka haɗa kai, shugaba dai ko ya kuka so dai shugaban ƙasa ɗaya za a ɗaura, gwamna ɗaya ne, ciyaman ɗaya ne, to mu nemo mutanen kirki mu zo mu ɗaura. Wannan shine
A ƙarshe, Sharfaddin, daga lokacin da kuka fara wannan tafiya ta tafiyar matasa, akwai wasu wakilan wannan gwamnati ko kuma jagororin wannan gwamnati da suka buƙaci su zauna da jam'iyyar matasan nan ko kuma tafiyar matasa su ji me suke so su zo da shi? Akwai daga cikin waɗanda suke stakeholders waɗanda suka kira ku don su zauna da ku?
Ai kai ma baka expecting su kira mu. At least in ma za su kira mu, ka san ba yanzu ba. Saboda ba a zo lokacin yanzu, ai su jan miya suke sha. Kuma mu kuma harkar wahala muke. In sun kira mu kenan wahala suke so su yi, to sai ma yi aikin mana. Ba za su kira mu ba, ba kuma za su neme mu ba. Saboda ganin mu ma suke a matsayin enemies. Me muke yi shine mun ce su yi aiki, in ba su yi ba mu za mu kawo waɗanda za su yi.
In sun neme ku ba za ku je?
Idan sun neme mu, ya danganta da neman. Kamar yadda ka ce an kira ka ne a baka mukami, ni ba zan karɓa ba. In an kira ku ne a ce ku daina, ba za mu daina ba. Don abin da muke rayuwar mu ce, kuma ƙasar mu ce, ta ba wa kowa dama ya nemi abin da yake so kuma ya tsara abin da yake so. Saboda haka ba abu ne na jin tsoro ko na wai tsayawa dialogue da su ba, amma idan fahimtar mu suka yi, me muke so mu yi, zan tafi Kaduna zan kai wannan wayar. Sai ka zo ka ce min wane zo, me matsalar ka? Na ce matsala ta wannan wayar nake so na kai, ka ƙi ka bani dama. Sai ya ce kawo a kai. Sai ka bashi sai ya tafi ya kai, me matsala ta? Wallahi shugaban ƙasar Najeriya in zai abin da ya dace mu za mu mara masa baya. Amma idan ba zai ba, babu ruwanmu da shi. Ba wai ƙin wane muka yi wai in person sunansa kaza ko ya fito daga ɓangare kaza ko mabiyin addini kaza ko yana yare iri kaza ba. A'a, halinsa ne ba ma so, ba kuma na iya shugaban ƙasa ba, har gwamnoni, ba na kudu ba har na arewa, har 'yan majalisu, har sanatoci. Yanzu ba abun kunya ba ne irin abin da ake fire brigade a Najeriya? Kana da senate, majalisar dattijai, kana da majalisa ta wakilai, ga su nan kana gani, amma ba wanda yake. Sai kwanan nan zo sun yi wani light warning wai a dawo da subsidy. Muna nan da kai za ga yadda za a dawo da subsidy. Saboda haka baƙi muka yi ba, amma maganar zama ka je ka zauna da gwamnati, ai ba yaƙi muke da su ba, kuma gwamnati ai tamu ce, mutane suka ɗora ta. Saboda haka idan sun kira ne a fahimci juna, a faɗa musu gaskiya, a yi kaza mu yi za lokaci ne na zaɓe. Yanzu ba zan zo in ce wai kawai sai na soke shugaban ƙasar Najeriya ba. Amma abin da muke magana shine idan ba su yi daidai ba, su sani mu tafiyan matasa ba za mu bi su ba, kuma za mu nemo wasu mu ɗora wanda za su yi mana daidai. Wannan shine kawai magana.
Masha Allah. To, alamu yana nuna cewa lokacin da aka ware wa shirin ya cin mana. Alabashi idan mun sake samun lokaci za mu sake gayyato ka domin mu sake taɓa wasu ɓangarorin, saboda abubuwan da yawa lokacin da kuma aka ware wa shirin ba zai isa har a feɗe biri har jelarsa ba. Da fatan duk lokacin da muka nemi Sharfaddin Bature zai ƙara zuwa mana domin ya zo mana da wasu abubuwa da muke gani za
Insha Allah, in mai bai ƙara tsada ba.
Masu kallon mu, duka duka abin da za ku iya samu kenan a cikin shirin Matasa Ina Mafita, shirin da ya ɗau rabin sa'a yana tattaunawa da Sharfaddin Bature akan wasu muhimman batutuwa da suka shafi al'amuran matasa da kuma hanyoyin da za a bi domin a kawo gyara da tsari da tsafta a cikin al'amuran matasa. Kuna tare da ni Usman Ma'azu ne daga nan Fact News Africa da kuma Fact News Hausa. Ku kasance tare da mu akan social media platforms mu, Twitter da Instagram akan Fact News Hausa da kuma Fact News Africa, har ma da TikTok.
Matasa ina mafita?